أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da ko kuma su tura saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah muke roƙo ya karɓa mana ayyukanmu. Dangane da tambayoyi, kamar yadda nake faɗa kullum, da kuma neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi cututtuka da magani. Wannan karan cikin yarda Allah za mu ba da wata fa'ida ce wadda za a yi amfani da ita domin kawar da ciwon da muka sani wanda ake kira ciwon suga, ko a ce ciwon sukari, ko kuma da turanci a ce diabetes. Wannan ciwo ne wanda yake kama mutane musamman a ba maza ba ba mata ba. Kuma shi wannan ciwo ciwo ne wanda ana gadon shi kamar yadda ake gadon wasu cututtuka. Sannan ciwo ne wanda yake buƙatar magani koyaushe. Shi yasa duk mai ciwon suga ba ka raba shi da shan magani, domin abu kaɗan zai amfani da shi sai ita wannan suga ta tashi. Ko da an hana shi cin wani abu, daidai da misƙalar zarratin ya kuskure ya yi amfani da abin da aka hana shi ci, ko da ya yi shekara ko watanni yana shan magani, idan sugar ta hau za ta kwanta. To idan ya amfani da wannan abu da aka hana shi, sai ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci ita wannan suga ta tashi. Kar na cika ku. Wannan abin da kuke gani gaba gare ku shine mangwaro. Kowa ya san mangwaro. Mangwaro ɗan ice ne mai albarka wanda tun daga bishiyar har ganyen magani ne. To ba a ma nan ya tsaya ba, hatta ƙwallon mangwaron shi ma magani ne, kuma yana ɗaya daga cikin sahihai kuma ingantattun maganin da suke kau da ciwon suga. Ƙwallon mangwaro idan aka fasa shi akwai wani tuwo a ciki. Wannan tuwon shi za a ciro, a cire wannan fatar ta jikin shi. Asalin tuwon na ciki shi za a fito da shi sai a shanya shi ya bushe. Idan an shanya shi ya bushe sai a daka shi ya zama gari. Illa iyaka. Ƙwallon mangwaro a fasa shi za a ga wani ɗan ɗa a ciki. Wannan ɗan na ciki shi za a fito da shi a cire wannan fata da take lulluɓe jikin shi, sai a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai a daka shi ya zama gari. Sai ka samu guri ka zuba. Mai ciwon suga zai amfani da shi kamar haka. Zai ɗibi ƙaramin cokali sai ya zuba a kofi, sai ya zuba madara ta ruwa, sai a sha. Haka za a riƙa sha kullum sau ɗaya. Ƙaramin cokali, teaspoon, shi za a ɗiba na garin wannan dakakken 'ya'yan mangwaro, sai a zuba a kofi kenan moɗa, sai a juya madara na ruwa kowace iri wadda ta kai kimanin gwangwani ɗaya, sai mutum ya sha. In mace ce za ta sha, in namiji ne zai sha. Haka za a sha, ana sha ana gwada sigar. Idan ta level wato ta daidaita, to sai a aje a daina sha. Muna fatan za ku gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke a faɗin duniya su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan tasha. Ma'assalam.